أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo yau 7 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1443 a hijiriya. Muna nan dai a Suratun Nahali. Idan yan uwa suna biye da mu, za mu tashi da izinin Allah subhanahu ta'ala akan aya ta 23 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم، ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Na'am. Alhamdulillah, a jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafo mana dalilai masu ɗimbin yawa na halittansa da ya yi, wanda suke nuna cewa wanda ya wannan halittan shi kaɗai ba tare da wani ya taimaka masa ba, ba tare da ya nemi shawaran wani ba, to shi ne kaɗai ya cancanta a bautata masa ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Kuma zalunci ne babba mutum ya bar Allahn da ya masa gata, ya halicce shi, ya ba shi komai, ya sake shi, ya zo ya ɗauko gunki ko wani Allahn da bai masa ko da ƙwayan gero ba, ya riƙe shi, ya riƙa girmama shi, yana bautata masa a matsayin Allah. Wannan zalunci ne babba mai girma, in ji Allah. Shi yasa Allah yake cewa inna shirka la zulmun azim. Lallai shirka zalunci ne babba. Zalunci kuwa shine ka sanya abu a inda bai dace ba. Duk mai hankali idan ya kalli wannan abun zai ga lallai inda aka sa kaza ɗin nan bai dace da shi ba. Adalci shine a sa abu a inda ya dace da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ilahukum, tunda Allah shi kaɗai ne ya yi waɗannan abubuwan, to lallai ilahukum, abin bautanku, ilahun wahidun, abin bauta guda ɗaya ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu, mahaliccin 'yan adam, mahaliccin duwatsu, mahaliccin tsirrai, mahaliccin dabbobi da raƙuma da ake hawa da jakai da alfadura, duk mun lissafa waɗannan. Allah ce fallazina la yu'minuna bil akhirati, na ɗai reverse ne, waɗanda ba su imani da lahira, kafirai kenan da mushrikai, za ka ga qulubuhum munkiratun, zukatansu suna kyaman Allah nan da ake bautawa, sun fi fifita bautawa gumaka. Domin su a ganin su abin da kake gani da ido kake taɓa shi, to shine reality. Amma Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ji su, ba ka ganin shi, ba ka taɓa shi, ba ka san inda yake ba. A zo a raba ka da waɗannan allolin da kake gani, kake taɓa su, kake zama a gabansu, a raba ka da su, a ce wai Allahn za ka bauta, wanda Allah in ka tambaye shi ina yake, a ce yana sama kawai. To gaskiya su a wajensu suna kyaman wannan abin da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na musulunci da aƙidan bauta wa Allah shi kaɗai. Wahum mustakbirun, suna yin haka ne tare a haɗe da girman kai da nuna isa da taƙama da fankama. Allah ce la jarama, shine karatunmu na yau. La jarama, babu shakka in ji Allah, babu makawa in ji Allah, babu kokonto in ji Allah. Annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah yana sane da abin da suke ɓoyewa a zukatansu da abin da suke bayyanawa na kafurci. Duk Allah yana sane da shi. Menene suke sirrantawa? Yanda ake yi wa musulunci zagon ƙasa, yanda ake yi wa musulmi zagon ƙasa, da kulle-kulle da ake yi, da makirci, da tarurruka, da mitin, da ba da kuɗi, da kashe kuɗi. Ya za a yi a dakushe musulunci? Ya za a yi a dakushe musulmi? Ya za a yi a dakushe hasken addinin musulunci nan? Ya za a yi a hana mutane su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bi musulunci nan da abin da suka zo da shi? Wato plotting da suke underground, yanda suke makarkashiya. Allah ya ce inna Allah ya'lamu ma yusirruna. Allah ya san wannan sirrin da suke yi, ɓoye-ɓoye da suke yi, da zagon ƙasa da suke addinin musulunci. Wa ma yu'linuna, da maganganu na kafurci, na baɗala, na cin zarafi da suke yi openly, a bayyane ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda suke ce masa kai mahaukaci ne, ƙur'anin ma hauka ne, kai mawaƙi ne, ƙur'anin waƙa ne, kai boka ne, ƙur'anin bokanci ne, kai mai sihiri ne, ƙur'anin sihiri ne. Irin wannan cin mutuncin suna faɗan shi in public, a bayyane. Idan suka koma kuma sai su ɓuya suna zagon ƙasa yadda za su gama da musulunci. Shi yasa Allah ya ce lallai Allah yana sane da abin da suke yi a ɓoyen nan da abin da suke furtawa a bayyane game da musulunci da kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lallai tabbas innahu, shi Allah, la yuhibbul mustakbirin, baya son masu girman kai da tsananin kafurci. Girman kai a haɗe da kafurci, a haɗe da me? A haɗe da cin mutunci. Allah duk baya son mai girman kai wanda yake a haɗe da kafurci da shirka. Wa idza qila lahum, su waɗannan kafuran Qurayshawa ɗin, mutanen Makka irin su Abu Jahal da mabiyansa, idan baƙi suka zo wajensu daga wajen Makka, mushrikai kafirai in suka zo wajensu suka tambaye su, maza anzala rabbukum, wai me Ubangijinku ya saukar ne muka ji Makka ko ina an ruɗe cewa akwai wani mai suna Muhammadu ya fito yana cewa shi manzo ne na Allah, annabin Allah ne, an ba shi saƙo ya bayyana wa mutane kaza kaza. To mun zo ne mu ji haƙiƙani daga bakinku, mu ji gaskiyan abun daga bakinku. Wai menene wannan abin da Muhammadun ya zo da shi ne da yake cewa daga Allah ne? Muna son mu ji haƙiƙani. Mu a ƙauyuka, a garuruwa na nesa, muna jin maganganun nan sama-sama. Saboda haka mu yi tattaki ne mu zo har gabanku a nan Makka, kuma ku ne shugabannin Makka, ku ne manyan Makka. Menene haƙiƙani, me reality, me yake tafiya ne game da abin da Muhammadu ɗin nan ya zo da shi? Maza anzala rabbukum, Ku faɗa mana gaskiya, me hakikanin abun? Qalu, sai su ce, kai da Allah, asatirul awwalina, waɗannan tatsuniyoyin mutanen da ne kawai wanda mutanen da suka rubuta su, shirme irin tatsuniyan gizo da ƙoƙi. Muhammadu ya je ya tattaro su, ya ɗebo su, ya zo yana karanta mutane yana cewa daga Allah ne. Shirme ne kawai, da Allah ku koma kawai ku ci gaba da bautawa allolinku da kuka sani, ku riƙe aƙidanku, ku riƙe abin da kuka tarar da iyaye da kakanni a kai, ku fita harkar na Muhammadu innan, shirme ne kawai, shirme ne kawai, ku koma. Ku duba yadda suke datse mutane daga menene? Daga karɓar musulunci. Suna datse mutane daga fahimtar gaskiya, suna datse mutane daga sanin haƙiƙanin abin da Allah ya saukar. Sai su zamanto su ne yasudduna an sabilillah, suna hana mutane fahimtar gaskiya, suna hana mutane sanin gaskiya. To Allah ya ce liyahmilu auzarahum. Allah ya ce wallahi waɗannan kafuran da mushirkan za su tashi gobe kiyama suna dakon laifufukansu na kafurci da suka yi, na kafurcewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kafurcewa saƙon Allah na Alkur'ani, da kafurcewa shi Allah ɗin, da bauta ma gumaka. Za su yi dakon waɗannan laifufukan da suka girbe wa kansu. Ɗaya kenan, kamilatan, za su yi dakon laifufukansu cikakku 100%, 100%, yawmal qiyamati, gobe kiyama. Sannan kuma in addition, bugu da ƙari, wa min auzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin, da laifufukan kafurcin waɗancan mutanen da suka hana su sanin gaskiya, duka za su yi loading ɗin laifinsu, domin su sun zo ne su ji meye gaskiyan abin da ke tafiya, meye gaskiyan abin da Annabi ya zo da shi, sai su datse su. To su ɗin ma waɗannan kafiran za su ɗauki laifufukansu, ga nasu da suka yi, ga na waɗannan kuma da suka datse su, suka hana su sanin gaskiya, suka komar da su garuruwansu. To za su yi dakon laifufukansu su ma, double kenan. Ina fata an gane ko? Bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Allah ce ala, ku saurara da kyau, ku buɗe kunnuwanku, sa'a ma yazirun. Kai, lallai dakon laifufuka ya munana. Irin wannan laifufuka da zunubai da waɗannan kafiran suka aikata fa ya munana, in ji Allah. Bayan ga naka, za ka yi dakon naka, ka yi dakon iya na adadin mutanen da ka zamanto sababin a kafurcinsu, duk mutum ne zai dakonsu. Subhanallah. Allah ce dako ya yi muni, laifuka fa sun yi muni, zunubai sun yi muni, in ji Allah. Gara in mutum baya yi ya yi shuru, amma kuma ba ka yi ka hana wani shi ma ya gane, to shi ma wani laifi ne. Iya adadin mutane da ka zamanto dalilin ɓatansu, to za ka ɗauki laifufukansu, bayan su ma za su tafi da nasu. Kai ga naka, ga iya na adadin mutane da ka zamanto dalilin ɓatansu, duk wuyanka za su tashi gobe kiyama. Allah ce gobe kiyama a haka za ka ga mutane. Allah na tuba, astaghfirullah, ni nakan buga misali da irin matafiya Makka ɗin nan. Gwargwadon lodin da kai in ka je Makka, a ce ka ɗauki 40 kilograms, ka zo ka ɗauki jakunkuna da lodi daban-daban, a zo airport a yi ta artabu da kai, a ce wallahi sai an rage lodi, sai ka rage ka ɗauki daidai yadda aka yaddan maka. To kaga mutum yana jan wannan, ya ɗauki wannan a kai, yana jan waɗannan a trolley guda biyu, yana goyi da wani, wani an sa shi a ta ƙirji. Duk wanda ka ce ya taimaka maka zai ce ni ma ta kaina nike yi, ba mai taimaka maka. To gobe kiyama haka za ka ga mutane kowa da irin lodin shi ma malam. In ka ga lodin wani, wani kamar ɗan leda ba kawai ya riƙe ‘yan laifukansa haka kawai yana tafiya, duk inda aka je zai ɗaga su yana tafiya da su. Wani kamar Ghana must go, wani buhu buhu ma malam, wani dila dila, ga suna a jibge. Kuma ba wanda za ka tsaida gobe kiyama ka ce ya taya ka lodinsu, domin yau ya firrul mar'u ne min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Domin ranar tashin kiyama rana ce da ɗa ke gudun ubansa, uba ke gudun ɗansa, ɗa ke gudun uwarsa, uwa ke gudun ɗanta, ƙani ke guje ma wa, wa ke guje wa ƙani.
Kowa yana guje ma wani, ɗan uwanka na jini maka guje masa. Allah ce li kulli mri'in, kowa zai riƙa ji a gobe kiyaman nan sha'anun yuguni, independent yake, bai san wani ba, kowa yana fama da kanshi. To irin wannan uba ya guje a ɗaɗa ya guje wa uba, wa za ka tare ka ce ya taya ka da Allah gungura waɗannan lodin da ka taro wa kanka a duniya zuwa filin kiyama inda za a yi kiyama? Kai kaɗai za ka yi lodin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda suke satan dabbobi za ka ga tun rataye dabbobin a wuyansu. Mu ɗauka ka sace shanu 100 da raƙuma 100, duk a wuyanka yanda ake ɗaukan ɗan maraƙi a wuya, haka za ka ɗauki lodin dabbobin da ka sata. Kana ganin ba zai yiwu ba, tunda ka iya kaɗa su a nan za ka iya dakonsu a gobe kiyama a kafaɗanka. Duk abin da kake gani ba mai yiwuwa ba ne a nan a duniya, to a lahira mai yiwuwa ne wallahi. A lahira mai yiwuwa ne. Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu. Allah ya ce qad makara alladhina min qablihim. Ya ce irin waɗannan kafiran da suke jayayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masu masa zagon ƙasa, masu masa kutun gwila, saboda su rusa shi, su rusa abin da ya zo da shi, haka nan ne similarly, haka nan kan makarar ladina min qablihim, haka nan ma al'umman da suka gabaci al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma irin makircin da kafiran yanzu suka yi wa manzon Allah na zamaninmu, to irin makircin da kafirai magabata suka yi wa su ma annabawan da aka aika musu. Qad makara alladhina min qablihim, waɗanda suka gabaci kafiranmu na wannan zamanin, su ma sun yi makirci fa, sun yi zagon ƙasa fa, sun yi kutungwila fa ga annabawan da Allah ya tura musu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma na daɗin ya Allah ya musu, fa'atallahu bunyanahum, sai Allah ya zo musu ta garuruwansu. Allah ya saukar musu bala'i a garuruwansu. Min alƙawa'idi, Allah ya zo ya saukar musu da azaba a garuruwansu, ya saukar musu da azaba, gidajensu suka yi ta rubtawa a kansu. Gidajensu suka yi ta rubtawa a kansu. Fa'atallahu bunyanahum min alqawa'idi fa kharra alaihim saqafu min fawqihim. Allah ya saukar musu da azaba ta girgizan ƙasa, ta tsawa, sai ga suna Allah ya halaka su, gidajensu suna rubtawa a kansu, sai ga gidajen gaba ɗaya sun rubta a kansu, duk garuruwansu babu wani ɗan adam mai motsi, babu wani gini da yake tsaye, duk Allah ya gama da su. Wannan ita ce azabar da Allah ya yi wa magabata kafirai da suka gabaci namu na yanzu kenan, na zamanin annabawan da suka gabaci annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya halaka su gaba ɗaya. Sai annabi ya ce wa atahumul azabu, azabar Allah ta zo musu ta kowane ɓangare kawai, ta ko'ina azabar Allah kawai. Azabar Allah ta zo musu min haithu la yash'urun, ta inda ba sa tsammani, ta inda ba sa zato. Duk yanda da suke zato suna da wani ƙarfi, su mayaƙa ne, suna da dabara, suna da kaza, azabar Allah sai ta mamaye su ta yanda ba sa tsammani, ta yanda ba za su iya magancewa kansu komai ba, ta yanda ba za su iya tunkuɗe azabar wa kansu ba, kuma babu mai iya tunkuɗe musu ita. Duk yanda suke tsammanin abun sai da ya fi ƙarfinsu kawai. To haka Allah ya gama da su a nan duniya. To tunda Allah ya gama da su a duniya, shi kenan an gama. Allah ce summa yawmal qiyamati, sannan ranan kiyama kuma, ranan tashin kiyama a lahira, yukhzihim, Allah zai ƙara wulaƙanta su, ya taɓar da su, ya ƙaskantar da su, ya mai da su ba komai ba. Sannan kuma ga azaban jahannama tana jiransu. Duk abin da suka sha azaban duniya ɗin nan nafila ce, yanzu ga azaban lahira tana jiransu, ga jahannama a gabansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kafin a kaɗa su su je jahannaman, sai Allah ya tambaye su tambaya, su amsa da bakinsu, su yi confessing, su tabbatar e lallai abin da Allah ya ce su yi ɗin nan sun ƙi yi.
Domin kowa ya san lallai Allah bai tura su jahannama bisa zalunci ba, sai da su ma suka tabbatar su ne suka yi laifi. Sai Allah ya ce musu me? Wa yaqulu, sai Allah ya tambaye su a filin kiyama, aina shuraka'i alladhina kuntum tushaqquna fihim? Ina waɗannan gumakan nan naku? Ina waɗannan allolin nan naku? Ina waɗannan abokan tarayyan naku da kuke bautawa, wanda kuke haɗa ni da su, wanda kuntum tushaquna fihim, wanda kuka sha wahala wajen bauta musu, kuka bugar da jiki wajen bauta musu, kuka kashe kuɗi wajen bauta musu, kuka hana idon ku bacci wajen bauta musu, ina suke? Duk wahalar da kuka sha game da su ya tafi banza kenan? Ina suke mana? Su zo mana, gashi fa za a kaɗa ku jahannama, in ji Allah. Su zo su tare muku mana. Duk wanda da kuke takama da su za su kare ku a gobe kiyama, a'a, ba za su abin nan ba, za ku azabta ba, ku yi abin da kuka ga dama. Ina suke allolin naku? Ina abun takaman naku? Ina wanda kuke alfahari da su? Ina wanda kuke tutiya da su? Ina wanda kuke gani su ne komai? To ga ku ga wutan jahannama, su kullo su tare ku, su tare muku. Qala allazina utul ilma, sai ka ji ma'abuta sani wanda suka bi ilimin abin da Allah ya zo da shi, suka bi saƙon Allah, suka bi saƙon annabawa. Utul ilma a nan su ne mala'iku da mumunai da annabawa, da annabawa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala su ya ba da shaida. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi ko qa'iman bil qisti. To su ne za su zo su tabbatar, su ba da shaida a gaban Allah. In suka ga yanda ake jan kafiran nan, yanda aka kaskantar da su, yanda ake wulaƙanta su, yanda ake fisgansu, ana kada ƙeyansu zuwa wutan jahannama, sai ka je manzanni da aka aiko zuwa ga mutanen da mumunai da suka sha cutan waɗannan mumunai a kafiran, domin duk mumini mai rayuwa ya sa cutan kafirin zamaninsa, ya gamu da cutansa. Da an yi jihadi, duk inda musulmi ya rayu da kafiri sai ya sha cutarwan kafiri, directly or indirect, haka za ka tarar. To za ka ji mumunai da suka yi zamani da kowane kafiri da annabawan da aka aika wa su waɗannan kafiran suka yin imani, da mala'ikun Allah da suke kawo saƙon, suke ba da shaida akan ayyukan mutane, waɗanda Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya alamuna ma taf'alun. Allah ce mala'iku sun san duk abin da kuke aikatawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. To duka wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. To duk zaka ga mala'iku da manzanni da mumunai in suka ga yanda ake wa kafirai, zaka ji sun ce innal khizyal yawma, lallai taɓewa irin ta yau, wulaƙanci irin na yau, ƙasƙanci irin na yau, wasu'a da mummunan sakamako da mummunan azaba yau sun tabbata alal kafirina, sun tabbata akan kafirai yau, sun tabbata akan kafirai. Kai kafirai ba su ji daɗi ba, kai kafirai ba su yi sa'a ba, kai kafirai sun wulaƙanta, kai kafirai sun kaskanta. Za ka je mumunai suna ta faɗan wannan. Dama an gaya musu, annaba su ce dama mun isar muku kun ƙi ji, mumunai su ce dama mun kira ku kun ƙi, kun yaƙi da mu, kai kai ne maka kashe ne a filin daga wajen jihadi, duka ce to yau kun wulaƙanta gaskiya. Na'am.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. فادخلوا أبواب خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
Na'am, Allah ce waɗannan kafiran su ne alladhina tatawaffahumul mala'ikatu, su ne waɗanda suka doge akan kafurci, suka kafe akan kafurci, ba yanda ba a musu ba, ba irin gargaɗi da wa'azi da ba a musu ba, ba irin jawo hankali da ba a musu ba, ba irin misalai da ba a buga musu ba, suka gwammaci kawai su rayu akan kafurci, suka zauna akan kafurcin hatta ta tawaffahumul mala'ikatu, hatta tawaffahumul mala'ikatu, har mala'ikun mutuwa suka zo suka ɗauki rayukansu suna kan kafurcin nan. Zalimi anfusihim, suna masu zaluntan kansu da shirka, suna masu zaluntan kansu da kafurci. Inna shirka la zulmun azim wal kafiruna humuz zalimun. Allah ce su ne suka ƙi tuba ƙememe, ba yanda ba a yi da su ba, kuma ba su janye ba daga kafircin nan, ba su janye ba daga faɗa da musulunci, ba su janye ba daga yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su janye ba da fito na fito da musuluncin nan da musulmi, har mutuwa ta riske su suna kan wannan aƙidan nasu. Suka mutu suna masu zaluntan kansu, domin ba wanda ya zalunce su. Allah bai zalunce su ba, domin Allah ya aiko musu manzo, ya aiko musu alkur'ani. Manzo bai zalunce su ba, domin annabi ya isar musu da saƙon Allah. Musulmai ba su zalunce su ba, don musulmai suna da'awa, suna kiransu zuwa ga tafarkin Allah. Saboda haka tunda suka kangare suka ki har mutuwa ta riske su, to sun mutu suna masu zaluntan kansu da kansu. Fa'alqawu salama, yayin da suka ga wutan jahannama ma malam, suka rikice, suka fita hayacinsu, suka fita hankulansu saboda abin tsoro da suka hango na jahannama. Fa'alƙawu salama, sai suka yi saranda, suka mika kansu kawai, suka fara maganganu da ba su da kan gado. Suna ce makunna na amalu min su, a mu fa ba mu yi wani mummuna abu ba fa, mu fa ba wata ta'asa da muka yi ba fa, saboda an ga wutan jahannama an rikice kawai. Sun fara denying, suna musu cewa su fa ba su yi wani mugu abu ba, mu fa ba mu yi faɗa da annabi Muhammadu ba fa, mu fa ba mu yi musun Qur'anin nan ba fa, mu fa ba mu takali musuluncin nan ba, mu fa ba mu kashe musulmi ba, saboda tsabar rikicewa kawai. Allah ce bala, ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi. Inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. Allah Ubangiji yana sane da irin ta'asar da kuka yi a duniya. Allah yana sane da komai. Dama Allah masani ne, kuma mai ganin abin da kuke yi ne, kuma mai ji ne. Saboda ka ƙarya kuke, Allah ya daka musu tsawa, ce ku rufe mun baki, ku yi shiru, ni Allah ina sane da dukkan abin da kuka yi. Allah ya ce yanzu babu wani uzuri, fadkhulu abwaaba jahannama, a buɗe musu ƙofofin jahannama kawai su shige ta. Ku shigi ƙofofin aljanna jahannama khalidina fi. Allah ce in kun shiga kuma har abadan abadan ba ranan da za ku fita, ku masu dawwama ne a ciki. Ku shiga cikin wutan jahannama kuna masu dawwama a cikinta. Fala bi'sa mathwal mutakabbirin. Allah ce Allah wadaran makomanku, Allah wadaran makoman mai girman kai, Allah wadaran makoman kafiri mushriki mai tsaurin kai, mai jayayya da Allah da dokokin Allah, mai jayayya da annabin Allah, mai jayayya da littafin Allah. Allah wadaran makomanku, makona ya munana. Kalli inda za ku koma, kalli inda kuka kai kanku. Kuna da iko ku hana kanku zuwa nan, amma kun ki saboda tsaban girman kai da jiji da kai a duniya. Allah wadaran makoma, Allah rufa mana asiri. Na'am.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan aka tambayi mumunai musulmai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a wannan zamani namu, idan kafirai suka tambayi musulmai suka zo Maka a lokacin suka ji magana game da saƙon manzon Allah da annabcin manzon Allah, yanda in suka zo in suka tarar da kafirai don su ji labarin gaskiyan abin da annabi ya zo da shi, su ce tatsuniyoyin banza ne. To idan suka yi sa'a suka fada hannun musulmai, suka tambayi musulmai, maza anzala rabbukum? Idan kafirai na nesa na ƙauyuka suka shigo Makka, suka yi karo da musulmi, suka yi karo da mumunai masu tsoron Allah, suka ce maza anzala rabbukum, wai me ke faruwa a Makka ne? Mu baƙi ne, mu daga nesa muke, mun ji maganganu sun yaɗu a duniya har wajen mu cewa akwai wani annabi da aka aiko sunan shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zo shi Allah ya aiko shi da saƙo da sabon addini wanda yake cewa gumakan nan bai dace a bauta musu ba, kaza da kaza. Mun zo ne mu ji haƙiƙanin menene wannan abin da ke faruwa, ya wannan saƙon yake, muna son mu ji haƙiƙani. In sun fada hannun musulmai mumunai, wakila lillazina taqaw madha anzala rabbukum, sai su ce musu khairan, ai alheri Muhammadu ya zo da shi, wallahi ai alheri ne ya zo. Kaga waɗancan su kuma tatsuniyoyi ne na banza da wofi na gizo da koki. Su kuma waɗannan sai su karɓe su hannu bibbiyu, ai abinda Muhammadu ya zo da shi alheri ne. Kun ga an kira Qur'ani a nan da sunan me? Alkhairi. Alkhairi bi mana alqur'ani ya zo da shi wanda yake ɗauke da alkhairi. Komai naka na rayuwanka yana cikin alƙur'anin nan. Alkhairi ne ƙur'anin nan, alkhairi ne ga rayuwar mutum, alkhairi ne ga lahiransa, alkhairi ne ta ko ta ina wannan alƙur'anin da Muhammadu ya zo da shi. Komai nashi alkhairi ne, tsarin shi alkhairi ne, rayuwa tare da shi alkhairi ne. To kun ga su sai su riƙa bayyana musu wa'azi, suna musu da'awa, ai gashi alkhairin iyaye ɗaya su girmama iyaye. Daga cikin alkhairinsa mutane su bauta wa Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai, wanda yake jinka yake ganinka. Amma waɗannan ai ba sa ganin mutum, ba sa jin mutum gumakan nan. Ko ka hankaɗa shi ya faɗi sai ka tada shi. Alkhairi ne ga yanda ya ce ka zauna da iyalinka, ka zauna da ‘ya'yanka, na gaba ya girmama, ya tausaya wa na ƙasa, na ƙasa ya girmama na gaba. Gashi haƙƙin makwabta da makwabci, ga yanda za a yi zama, ga yanda za a yi kasuwanci, kaza haram ne, kaza halal ne, ga abin da zai kai ka aljanna, ga abin da zai kai ka wuta, gashi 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 gashi. Su fara yi musu bayanin alƙur'anin dalla dalla da alkhairin da alƙur'anin ya zo da shi. Sai kaga wani ya karɓi kalmar shahada, sai ce a nuna mun inda Muhammadun nan yake, a kai shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya furta kalmar la ilaha illallah. Kaga sun zamanto dalilin mai musuluntansu. Waɗancan kuma in ta hannun kafirai suka biyo, sai su mai da su, su ce ku koma kai ku riƙe allolinku, wannan abin da Muhammadu ya zo da shi shirme ne, subhanallah, shirme ne. To waɗancan da suka yi haka mun ji sakamakonsu. Yanzu bari mu ji sakamakon waɗannan musulman da suka tallata makafirai addinin Allah. Allah ce lilladhina ahsanu. Kaga waɗannan musulman babu shakka sun kyautata magana, sun yi wa kansu adalci, sun faɗi gaskiya, sun kyautata imani, sun kyautata da'awa, sun kyautata magana, sun kyautata mu'amala ga waɗannan mutanen. Saboda haka sakamakon kyautata wanda suka yi a wannan rayuwarsu ta duniya wajen da'awa da tallata addinin Allah da kiran kafirai zuwa ga addinin Allah nan, Allah ce hasanatun, mu ma za mu sakanta musu da sakamako mai kyau. Tunda sun yi mu'amala kyakkyawa da waɗannan, mu ma za mu musu kyakkyawar mu'amala, za mu musu tukuici kyakkyawa, in ji Allah.
Allah ce wala darul akhirati. Kun ga rayuwar lahira, rayuwar gidan lahira shine mafi alheri in ji Allah. Duk abinda mutum zai ya gina lahiransa, duk abinda mutum zai yi ya gina wajen dawwama sama da wajen da zai bari a kowane lokaci, a kowane lokaci mutum zai bar rayuwar duniyan nan. Da ciwo babu ciwo, da tsufa babu tsufa, rayuwar duniyan nan ana barinta. Saboda haka duk abin da mutum ya ajiye tara a cikinta zai bari, ko yanzu ne ko an jima. Numfashin nan da yake numfasa da shi, da ya ja numfashin fa sai Allah ya riƙe shi ya kidawa, shikenan mutum ya tafi. Ko da ya sauke numfashin haka, Allah ya riƙe shi ya hana shi jan wani, shikenan fa mutum ya bingire ya faɗi. Mutum nawa ne suka gina gida suka sa dukkan kayan alatu, kafin su tare suka mutu suka bar gidan? Wani sai ana gobe ma zai tare ya mutu ya bar gidan. Mutum nawa ne ya auri mace, garin aje a ɗauko amarya ya yi hatsari shi ma ya mutu. Wani sa'in amaryan ma ta mutu. Duka waɗannan misalai ne na duniya. To saboda haka Allah yake ce wala darul akhirati, kaga ka tanada wa kanka, ka saman ma kanka gidan lahira shine khairun, shine mafi alkhairi. Ya ake samun gidan lahira? Ta hanyar imani da Allah, ta hanyar bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar nisantan haram, ta hanyar aikata halal, ta hanyar bin dokokin Allah. Bari na bari ya Allah, kayi na ya Allah, ta hanyar imani. To wannan fa da kyautatawa mu'amala da mutane, to wannan shine ke bawa mutum gidan lahira. Allah ce gidan lahira fa ya fi gidan duniya. Wala ni'ima darul muttaqin. Allah ya ce madalla da gidan masu tsoron Allah, madalla da gidan masu tsoron Allah. Menene gidan masu tsoron Allah? Ya gidan yake? Menene gidan ya Allah?
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
Allah ya ce gidan mumunai, gidan masu tsoron Allah da Allah ya yabawa. Allah ya ce jannatun shine aljanna. Gonaki, Allah ya kashi in plural form, gonaki ne wanda adadin masu dawwama na dindindin. Shi gidan lahira gida ne na dindindin in ji Allah. In ka shiga ba ka fita, in ka shiga ba ka bari. Kaga gidan duniya ɗayan biyu ne, imma ka zauna a naka mallakinka, to duk yanda ka zauna a matsayin naka ne, mallakanka ne, baka da natsuwa, saboda ka san wata rana za a fidda kai daga gidan. Mutum zai mutu, kana tunanin mutuwa. Ko ka zauna a gidan haya, to zama gidan haya shi ma fitinan shi na nan. Kana zaune za a ce an turo maka da Allah ka yi haƙuri ƙarshen watan nan, ka yi haƙuri ka fita daga gidan nan, ɗan mai gidan zai yi aure, zai zauna a wannan gidan. Ya ka iya? Ka ce ka yi haƙuri ka fita daga gidan hayan nan, mai gidan ya mutu, magada za su raba, fita daga wannan gidan. Ko kuma a tsula ma kuɗin haya ka kasa biya, ka ce dole zan fita in je in nemi daidai da ƙarfina. To saboda haka ala ayi hali a kowane gida ka zauna, sawa'un mallakin kanka ne, akwai ranar da za ka yi tunanin kullum kana tunanin za ka mutu ka bashi. Akwai wani makwabcinmu a nan anguwan, makwabcin wannan masallaci, Allah ji kanshi ya gafarta mishi da rahama. Mutum ne mai hali sosai, mai kuɗi. Nakan ziyarce shi mu zauna, ya yi waɗansu tambayoyi a abun nan, mutumin kirki ne. Yana da gida, gidan sama mai kyau ya gina, yana nan around area nan. Sai in je in same shi daidai yan fulawa haka, ya fita da kujera ya zauna. Ni ma sai ya ajiye mun, sai ya ce wallahi ma Tukur gidan nan nike kallo kawai, wata rana zan fita in bashi. Wallahi azim.
Ya ce to ni in ka same ni ina zaune nan gidan nike kallo yanda na tsara shi, na ƙawata shi, na yi abun nan. To tunani na kullum yanda na zauna a gidan nan a nan duniya, na tanada wa kaina irin shi a lahira. Wata rashe yasa nake dan fita a nan ina kallon gidan, ina dan ba da tazara cewa wata rana zan fita in bar wannan gidan. Kuma ya fita din, wallahi ya fita, baya raye yanzu. To shine, to kaga nashi ne kuma ya sa komai ya ƙawata shi, amma kullum sai ya fita ya zauna yana kallon shi, zai fa fita ba, zai fa fita gidan nan, za a fidda shi. Kuma abun mamaki babu ciwo, babu ciwo, abun mamaki. Sallan asuba kawai aka je ta da shi babu shi, iyalinsa da wasa da wasa. Kuma ya dawo daga tafiya, ya raba, ya ba da duk abin da zai bayar. Amma daga kwanciya ɗin nan, ita iyalin tana gaya mun ta ɗauka gajiya ne ya sa kawai. Da ta tada shi da farko ta ji bai motsi ba, ta ce kai gajiya ne tun da daddare aka dawo daga airport. Ta daɗa dawowa kai sai ta ga kawai ashe bai da rai ne. Wallahi azim. To kaga mallakan shi ne. To ballantana wanda ya zauna a gidan haya, wanda ya zauna a gidan haya. To shi yasa Allah ya ce madalla, madalla da gidan mumini, madalla da gidan mai tsoron Allah, madalla da gidan masu tsoron Allah. Menene gidan? Allah ya ce aljanna, wanda ita aljanna ya take adanin ta dindindin. Shi yasa Allah ya ce darul abun wala darul akhirati khairun, gidan lahira shi yafi alheri. To Allah ya ce ya gidan aljanna yake bayan dindindin mai shi in ya shiga baya fita. Allah ya ce bayan haka tajri min tahtihal anhar, ga ƙoramai suna gudana a cikin aljannan kawai. Ƙoramai, Allah ya bayyana ƙoraman guda nawa ne? Guda huɗu, mun sha ambatansu. Allah ce wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, ƙorama ne ta giya kawai, giya ne kawai yake malala kawai. Da ƙorama ta me? Allah ce na nono. Ƙorama ta me? Ta zuma tatacciya, babu wannan dusa-dusan. Da ƙorama ta me? Ta ruwa mai daɗin sha wanda babu zartsi. Kai da an ce maka ƙorama ta nono rafi ne, stream ne yake malala, ai ka san ba daga hantsan shanu ya fito ba, ba daga hantsan shanu ba ne ya fito. A ce maka ƙorama ta giya, ka san ba daga kwalba ta fito ba, ko tulu in ka ɗauko namu na nasu na gargajiya burkutu kenan, ko kuma in ka ɗauko irin na kwalabe ɗin nan, ƙorama ce take malala, ka san ba kwalabe aka fasa ba. Haka nan ƙorama ta zuma, ka san ba irin wannan kudan zuman ya fito ba. To sannan kuma aljanna bayan ga ƙoraman tana tafiya suna malala, sannan aka yi wiring ɗinsu a cikin aljanna. Kamar yadda za ka wiring pipe, duk inda ka taɓa ruwa ne, duk inda ka buɗe ruwa ne. To duk inda kake zaune a cikin aljanna, idan ka nuna kawai giya, giya kake so ka sha ta aljanna fa, amma ina fata an gane, da ka nuna kawai to dama an wiring pipe, sai kaga fiyu kawai ya biyo kawai ya zo daidai inda kake ya buɗe kai, sai dai kai haka ka ɗiba ka sha. Kana ajiyewa kai sai kaga ya fiyu kawai ya koma zuwa ga babban tafki inda ya fito. In nonon ne haka nunawa za ka yi, kana ɗan kwanci haka kana kishingiɗe ka ce kai nono, sai kaga kawai ya tsago ya zo daidai nan kawai. Ba wai kai za ka tashi ka je ka tarar da shi, ka san ɗiba ruwa kai kake tashi ka ɗau bokiti ko ka ɗau guga ka je inda rijiya take ko ka je inda rafi ke. No, shi zai tarar da kai kawai. Ka nuna shi ka ce kawai nono, ka nuna shi kawai ka ce zuma, ka nuna shi kawai ka ce giya, ka nuna kawai ka ce ruwa. In kana kwance a gado ne, dab da gadon zai zo kai daidai yadda za ka ɗiba, daidai yadda za ka ɗiba. In a tsaye haka zai zo, haka Allah ya ce. To wannan gudanan da suke, wannan ya kira shi nan fiw ya je, wancan ya kira shi, mutane dubbai miliyoyi nawa ne a cikin aljanna, kowa yana pointing ya kira shi fiw ya je, fiw ya je kawai, kamar yadda abin nan shine aka ce koramai da suke gudana sun gudu sun je gun nan, sun je nan, sun je nan, suna malala. Tajri min tahtihal anhar. Bayan wannan Lahum fiha ma yasha'una. Allah ce duk abin da ɗan aljanna ke buƙata yake sha'awa akwai shi aljannan kawai. Duk abin da yake buƙata akwai shi aljannan kawai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yace a cikin aljanna akwai abin da idon ɗan adam bai taɓa ganin irin shi ba a rayuwarsa kawai. Ƙwayan ido dai bai taɓa ganin irin shi ba. Kunne bai taɓa jin ma labarin shi ba. Sannan tunani irin na zuciya, ka san zuciya takan tunano abu, ta hararo abu, ta nuna maka ga hankaka mafari fat akwai ma kawai, ga balbela baka kirin ma akwai kawai. Ka san zuciya abin da ba zai yi ma ba ya ce kawai ya hararo maka shi. To Allah ya ce a duk tunanin ɗan adam irin na zuciya ba wanda zai taɓa tunano maka irin abin da ke cikin aljanna, babu kawai. To Allah ya ce duk akwai su a aljanna kawai. Allah ya tanada ma ƴan aljanna. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ce kazalika, da irin wannan ni'iman ne, da irin wannan garaɓasar ne, yajzillahu almuttaqina, Allah yake sakanta wa masu tsoronsa. Su ai masu tsoron Allah shine bari na bari, kayi na yi kawai. Kana yi ɗin nan lokacin da kake yi, kana yi ne a matsayin kana kwaɗayin rahamar Allah da aljannan Allah. Lokacin da Allah ce bari ka bari, ka bari ne don kana tsoron fushinsa da azabansa da gamuwa da wutan jahannama. To Allah ce irin wannan sakamakon ne yake sakanta wa masu tsoron Allah. Na'am.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Waɗannan mutane da Allah zai musu wannan tagomashi ɗin ya sanya su a cikin wannan ni'ima ta aljanna, su ne masu tsoron Allah da suka kafe, suka tirje, suka yi haƙuri, suka jure akan bauta wa Allah, akan riko da addinin musuluncin nan. Ba su taɓa canjawa ba, ba su taɓa compromising ba. Duk tsanani, duk rashi, duk abin nan ba su taɓa janyewa ba, suna nan akan imaninsu. Alladhina tawaffahumul mala'ikatu, har mala'ikun mutuwa suka zo suka ɗauki ransu, suna nan akan musuluncin nan ba su canja ba. Suna nan akan musuluncin nan ba su canja ba, ba su yi ridda ba. Wai rashin talauci, saboda talauci, rashin abin da za a ci, rashin kama masarufi ya sa wai an yi ridda an bar musuluncin, ba su taɓa ba. Ba su taɓa cin haram da sunan ai gari ya yi zafi. Eh, ai gari ya yi zafi ne gaskiya tsakani da Allah, shi yasa ni ma na shiga 419, ai saboda gari ya yi zafi, wallahi ban da sana'a, shi yasa na shiga sana'ar tonon makabarta, ina cire sassan jikin matattu, ai wallahi saboda gari ya yi zafi ne yasa nike kidnapping, a'a babana ya mutu bai bar mun komai ba, a'a an ɗebe mun dukiya na ne nima, shi yasa na zuciya to in zauna in yi me, a'a ai dalilin da yasa na shiga fashi, na gama makaranta ne ban samu aiki ba, na zagaya na zagaya na rubuta application nan can ban samu ba, shi yasa nike fashin nan. Waɗansu mere excuses haka da za ka ji mutum wai su yasa ya yi kaza kaza. Allah ce ba su taɓa ba, ba su taɓa halatta haram ba, ba su taɓa kutsa cikin iyakokin Allah da haddin Allah da sunan wai ai dan kaza kaza ne sam. Me yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu, ya kuɗan da kuka imani ku riƙa yin haƙuri da juriya, haƙuri akan addinin nan, haƙuri akan bauta ma Allah. Yanzu rai yana so ne irin yadda muke azumin na rai, abin da rai ke so ne da an bashi. In ba don Allah ba wa zai ce ka yi azumin kwana 30 ɗin nan da muke ciki? In ba Allah ba, gaya mun ɗan adam da zai zo ya ce ka daina cin abinci kwana 30, kuma daga Lagos ya baka umarni, baka ganin shi baya ganin ka, ko ga abinci kusa da kai baka ci. Gaya mun in ba Allah ba. Dole sai ka hada da haƙuri. Sallolin nan da ake fita da asuba dole sai ka hada da haƙuri.
Ka ga haram ka kauce masa, dole sai ka hada da haƙuri. To su ne waɗanda suka yi haƙuri akan bauta wa Allah, suka yi haƙuri wajen mu'amala da mutane, suka tsare kansu, suka tsare mutuncinsu, hatta tawaffahumul mala'ikatu, mala'iku suka ɗauki rayukansu suna tayyibi na tsaftatattu, tsarkakakku, masu kaɗaita Allah, ba sa shirka, masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sa bidi'a, masu taƙaituwa akan haram, tsaftataccen hanya, ba sa haɗa da gurɓatacciyar hanya, tsarkakakku a wajen imani, masu tsarkake maganganunsu, ba sa a sharkocin zarafin wani, masu tsaftace aikinsu, ba sa cutar da wani. Yaquluna, yayin da za a tada su a gobe kiyama a yi da su aljanna, za ka ji mala'iku suna ce musu salamun alaikum, salamun alaikum, malu salamu alaikum, salamu alaikum, kai aminci Allah ya tabbata a gare ku, kai kun yi haƙuri, kun jure, salamu alaikum, ga aljannan nan, bismillah sa. Suna congratulating naku, suna muku abin nan, salamu alaikum, ga hanya, ga aljanna, bismillah ku shiga. Kuna wuce suna salamu alaikum, salamu alaikum, ku wuce, salamu alaikum, Allahumma amin, udkhulul jannata, ku shiga aljanna, ku shiga, malam bismillah, ga ƙofa ya ana tsaye ne, shiga, salamun alaikum, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, lalle kun yi aiki, lalle kun aikatu, aljanna nan da za ku shiga sakamakon aikin da kuka yi ne, ba aikin ba ne ya ba mu ba, amma sakamakon aikin da muka yi Allah ya mana rahama ya ba mu. Kun kwatanta, sannunku da aiki, sannunku da haƙuri. A wata aya can da muka karanta bara suna ce salamun alaikum bima sabartum, aminci Allah tabbata a gare ku, sannunku da haƙuri, sannunku da haƙuri. Duk wanda ka gan shi aljanna ya yi haƙuri a duniya. Sannan nan kuma ita zo salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'mal, ku shiga aljanna sakamakon aikin da kuka yi. Bi mana kai sannunku da aiki, kun aikatu, kun aikatu. Duk wanda ka gani aljanna ya yi aiki. Sannunku, sannunku, amincin Allah tabbata a gare ku. Ka ga mala'ika ya ce amincin Allah, kun haɗu da aminci, baka tunanin wata matsala a cikin aljanna. An baka garanti kawai, babu tashin hankali, babu wata matsala kawai, cikin natsuwa da kwanciyar hankali za ku kasance. Wannan sakamakon masu aiki mai kyau kenan, wancan kuma sakamakon waɗanda suka aikata mummunan aiki. Ina fata an gane ko? To wannan shine abin da ya sauƙaƙa a yau kenan. Za mu koma amsa tambayoyi. Allah yi wa abin da muka karanta albarka. Allahumma amin. To ga tambayoyinmu na yau kamar haka. Tambaya ta farko tana ce assalamu alaikum malam, muna godiya ƙwarai da addu'o'i, muna roƙon addu'a Allah ya kawo mana ɗauki akan matsalan tsaro, kuma Allah Ubangiji ya kuɓutar da waɗanda suke hannun waɗannan mutanen. Allahumma amin, Allahumma amin, Allah ya amsa mana. Tambaya ta biyu, assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, ka ce a tuna maka game da tambayan mutumin nan da yayi
Mai azumi 1000 ɗin nan.
Yawa dan wanda ya ce in ya samu general manager ko ya samu general manager a wani aiki zai wa Allah azumi 1000. Ya yi wa Allah alkawari azumi 1000, kuma Allah ya bashi general manager, amma da ya fara azumi ya kai uku sai ya fara galabaita, ya ga azumin nan fa na shekara 3 zai yi, da ya lissafa 1000 ɗin nan to ya ga ba zai iya ba, yanzu ya zai yi? To gaskiya da na ce abini bashi ban ba da amsa a take ba, na yi bincike. Malamai suna ce duk mutumin da Allah ya yi wa alkawarin abin da ya fi ƙarfin shi, to ya mai da abun kafaran rantsuwa, kafaran rantsuwa. Allah taimaki general manager, ni ban san mana me ba ne, amma insha Allahu, insha Allah. General manager, abin da za a yanzu azumi guda 3, kar ka yi la'akari da waɗancan da ka yi. Waɗancan ka yi su ne akan za ka yi dubun ne ka kasa, yanzu kake neman mafita. To malamai suka ce sai ka yi azumin kwana 3 kawai ya zamanto tamkar kafarar rantsuwa. Wannan shine abin da za ka yi.
In wannan ukun ba za ka iya ba, ka ciyar da miskinai guda 10 abinci, guda 10 su ci su koshi, ko kuma ka musu tufafi. In maza ne, riga da wando da hula, su ne irin kayanmu na al'adanmu na nan. Doguwar riga da wando da hula, in maza ne ka musu 10 irin wannan. In mata ne kuma da hijabi da doguwar riga da ɗankwali ka musu, su ne ka gama kenan. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. To wannan ya zamanto kuma darasi ga wanda zai irin wannan nan gaba. Ka san mu muna da wannan kirgen dubun. Mutum ko sake matar shi zai ce na sake ki saki 1000, komai zai kira dubu, komai zai kira dubu. Na rantse da Ƙur'ani dubu, na rantse da ƙwaran ƙasa dubu. Haka za ka ji ba wuya an kira dubun nan. To a riƙa hattara. Allah ya ce fahfazu aymanakum, ku riƙa controlling harcen ku, ku riƙa kiyaye harcen ku idan za ku yi wata magana ko za ku yi wata rantsuwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Tambaya ta uku tana ce assalamu alaikum malam, Allah ya gafarta wa malam, ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya kawo mana ƙarshen matsalolin da suke damunmu a garuruwanmu, a ƙasarmu Najeriya. Shin malam, idan mutum ya mutu yaransa za su iya gina masallaci ko rijiya da sunansa a matsayin sadakatul jariya? Shin abokai masu iya yi wa ɗan uwansu, abokai ma za su iya yi wa ɗan uwansu don Allah idan Allah ya ɗauransa? To amsa a nan farko dai, in Allah ya wadata ka, ka yi wa kanka tun kana raye kawai. Idan Allah ya baka dukiya kana raye, to ka yi wa kanka sadaqatul jariya da kanka. Gina masallacin, gina makarantan, tona mutane rijiyoyi, ka yi aikin alkhairi, ka gina gidan marayu, ka ɗau nauyin masu karatu a jami'o'i, ka biya musu, ka biya musu. Ka yi wa kanka sadaqatul jariya tun kana da rai. Idan kana expecting, kana zato wai sai ka mutu ai akwai yaranka za su maka, to wani fa ba zai kula ka ba. Wallahi yaran yanzu sai addu'a, sai addu'a. Da in ka ƙi mutuwa da wuri ma su yi bushasha, za su iya sa maka fiya-fiya. Da muta ce baba ya ƙi mutuwa tuntuni, muna son mu hau mota, muna son mu yi kaza kaza. To ka yi wa kanka yawa, yaranka kuma ka tabbata ka ba su tarbiyya na addinin musulunci. Domin ɗa wanda yake da tarbiyya ta addinin musulunci da tsoron Allah, baka da wadatan, to fa zai yi maka bayan ka mutu ce bari in yi wa mahaifina. Mahaifina a rayuwansa bai je haji ba, bari ni zan masa ko zan bayar a masa. Zan gina masallaci da sunan mahaifina, Allah ba shi sadakatul jariya. Wannan fa ya danganta ne ga ɗan da ka tarbiyyantar. Idan ɗa ne da ka bari wanda bai da tarbiyya, bai da addini ma, to wani ba zai tuna da kai ba. Ya ce ai popsi ya more a zamaninsa, Allah ji kanshi, ne ma bari in more. To in dai ka ji ɗana kiran ka popsi, to kai ma ka san lallai ga irin tarbiyya da ka bari. Ya kira maman shi momsi, momsi, to kai ma ka san da alamun lallai akwai rina a kaba kenan. To amma ga ɗan da ya san mahaifin shi bai yi ba ne don bai da shi, ko kuma yana sha'awa ya yi wa mahaifin shi, to wannan ‘ya'ya suna yi wa mahaifansu waɗannan abubuwa kuma Allah ya kai ladan a wajensu. Aboki mana iya yi wa aboki. Mutum na iya yi wa matan shi da ta riga shi ta rasu saboda kyautatawa da ɗa'a da ta masa. Mace ma tana iya yi wa mijinta da ya rasu saboda kyautata alaƙa da zamantakewa na aure da yadda ya riƙa kyautata mata, ita ma tana iya yi mijinta sadakatul jariya. Yanda in kana da dukiya a raye, kana da iko ka ɗauko ka bawa duk wanda ka bawa kuma Allah ya baka lada, to haka nan mutum yana iya ɗaukan dukiyan shi ya yi wa duk wani matacce, duk wani wanda ya rasu, Ka ce wannan mu yi zaman amana da abokina wane, we are tight friends, kaza kaza kaza. Ya Allah, na yi wannan rijiyan borehole ɗin lillahi, don Allah, don kai ne, amma ya Allah ga wani na bawa, ka riƙa bashi ladan ya Allah. Duk wanda kai wa aikin alkhairi, in dai da dukiya ne. Malamai suna ce abin da za ka yi na da gaɓoɓinka ne na aiki shine baya zuwa ma mamaci. Kamar kai ka yi azumi, ka wuni da azumi, ka ce ka yi ma wani azumin, ladan ya je wajen shi ne, kaga jikinka na yayi suffering. Ko ka karanta Ƙur'ani ka ce ladan karatun ya je ma wani, ko ka yi ta sallolin dare ka ce ladan sallolin nan na ba ma wani. Malamai waɗansu suna cewa aikin da ka bugar da jikinka na ibada wanda jikinka ya yi motsi, wannan baya zuwa, sai wanda dukiya ne ya yi abun, dukiya ne ka ɗiba ka bayar aka yi abun, wannan shi ne. To Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lami lafiya. To wani ya ce, malam, ina roƙon addu'a Allah ya azurta yarsa da miji na gari mai addini, Allahumma amin. Sai a riƙa istikhara, a riƙa istikhara. Matsalan in mai addini ya zo bayi da kobo, ai wahalar da shi kuke yi. Wani sa'i mai addinin gashi, amma kayan lefe da kuke zuba musu ai shi ke koransu ai. In ka samu mai addinin, a sauƙaƙa, a sauƙaƙa, a sauƙaƙa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba auren da yake mafi albarka irin wanda ɗawainiyansa yayi sauƙi, yayi sauƙi. To Allah Ubangiji ya bashi na addini, ya bata mai addini, amma ya kai mai wannan addu'an a sauƙaƙa kaya. Kayan lefe ne ke hanawa, kayan lefe ke hanawa, da waɗansu al'adu da aka bullo da su, da maganar reception, da Mother's Day, da Father's Day, da Indians Day, da menene menene, duka a riƙa kallafawa. Wannan shine tsakani da Allah. In addini za a yi, a yi yanda addini ya faɗa, a yi auren a haka, a sauƙaƙa abu. Sadaki 30,000 ya yi, aka rama kalla, domin ya kai rubu dinarin. A sauƙaƙa abubuwa, a sauƙaƙa. Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah Ubangiji ya sa mu dace. To sai tambaya ta gaba wanda ita ce ina ji ta ƙarshe. Ok, a tana ce a malam, mutum ne ya yi alkawari ba zai saki matarsa ba sai ta aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifuffuka. In dai ta zagi iyayen shi, to zai sake ta. Ko kuma ya same ta tana hulɗa da wani namiji, zai sake ta. Sai gashi tana ce masa idan ya haihu, shi mijin fa, idan ya haihu a wajen iyayensa ya sake ta, kuma gashi suna da zuriya da ita yanzu, baya son ya sake ta, menene mafita? Sai ya nuna mata bai haihun ba. In ka haihu ka sake da ci, a'a ban haihu ba, ina ma mahaifa, amma fito duniyan ba, ba shi kenan ba. Ya ce yana son ta kuma ga zuri'a, sai ka yi haƙuri. Yawa wannan fafafafafa ɗin kawai kwana biyu ne ya wuce, nan gaba za ta san ka haihu, ba kana ka ce fare ba da abin nan. Shi kenan, babu wata matsala insha Allahu. Abinda dai za a yi dai, duk mu'amala da ɓacin rai a daina fa kawo sake kusa. Wallahi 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 sakin nan sai an yi shi ne ake nadama. Mutum baya san abin da Allah ya bashi ɗin nan yana da daraja. Wallahi sai ran da ta fita hannun mutum ko kuma ita ta rasa shi, domin ɗayan biyu ne. Wata ita za ta ci kwala ne ta ce sake ni, sake ni, sake ni, kaza kaza. Duk magana wanda za ta harzuka shi ya yi uku ma a take sai ta yi. To wallahi wallahi he an fitan fa za a zo kuma ana zagaye zagaye, a kama hannun wannan a ce da Allah da mun san shi yana girmama wani, mu je ta wajen wani nan, an ce wani abokin shi ne baya tsallake maganan shi, mu je wajen. A riƙa zagaye zagaye fa, kuma an yi saki uku fa. Ƙarshen ta sai a faɗa hannu wani mugun malami ya ce in an yanka rago aka yi sadaka ana iya gyara uku. Sai kaga don son zuciya kuma an bi ɗin, kuma an je an zauna, kuma an ƙara haihuwa. To ba a san haɗin da Allah ya ba, tun da ka ga mace Suna nan miliyoyi, Allah ya hana kowane namiji ya baka ita. Akwai abin da Allah yake nufi, haɗi ne na Allah. To miji ma ya daina abu kaɗan kawai yana huci ya kawo saki, shi ma zai yi nadama. Wani sa'i na wajen nan da ake hanga, sai a ce na cikin nan in na sake ki fa akwai dubban irinki wanda suka fi ki ma, wallahi sai a samu ƙasa da ita, daidai da ita ma ba za a samu ba, balle wanda ya fita. A da ana nadama, ana wani hikimomi daban-daban, ko kuma ana zuwa ana haɗuwa kuma ana zaman banza da alfasha. A daina ka sake kusa, a daina ka sake kusa. Allah Ubangiji ya yi ma karatunmu albarka. Akwai guda ɗaya da ta rage, za mu karanta ta gobe insha Allah. اللهم اعز الاسلام المسلمين وأذل الشرك المشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين يا ارحم الراحمين. اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. Allah ka ba kasan mu Najeriya zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka kawar mana da tsoro, ka kawar mana da fitina, ka kawar mana da wannan bala'i na garkuwa da mutane da ake yi, da 'yan bindiga ya rabbal alamin, da 'yan fashi wanda suka addabi ƙasar nan ko ina, birane da ƙauyuka. Allah ka yaye mana ya rabbal alamin. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah mun yadda muna taɓa ka, mun yadda muna fusata ka, mun yadda muna aikata abubuwa marasa kyau, mun yadda ana cin amana, amma ya Allah mun roƙe ka ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah ka kwaranye mana, ka ba mu zaman lafiya da ƙaruwan arziki. Shugabannin da ka ba mu, Allah ka shirya mana su, Allah ka nuna musu daidai, Allah ka musu jagora ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Waɗanda suke hannun waɗannan mutanen, Allah ka fito mana da su lami lafiya. Waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, Allah ka ninninka musu. Waɗanda suke kwance a asibitoci, Allah ka ba su lafiya, ka sa kafara ne a gare su ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa anim ala abdika wa habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.